Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasance da ku a cikin wannan channel namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu yau zai yi magana akan sana'ar gyaran waya don masu koyo. A cikin darasin namu yau zai yi magana akan wata matsala kamar da kuke kallo. Wannan ita ce Vivo Y13, an kama na gyaran ta. To idan kun kula, kafar batirin ta ita ce ta lalace. Mutane da yawa ba su iya canza kafar batiri a wayar Vivo. Kuna kallo kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. In kun kula, kafar batirin ta gashin sun babballe. To mun yi ta ƙi kunnuwa ta wannan wayar. Alamu ne na cewa su wannan kafafun guda, kamar da kuke kallon kafafun, za ku masu guda biyar ne. To kun ga gashi ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar. To da wannan, da wannan, da wannan su ne. Wannan ita ce negative, wannan ita ce earth, wannan ita ce positive. Saboda haka idan babu wannan kafar a jikin waya, Vivo ba ta kawo ba, ko kuma babu wannan ba ta kawo ba. Saboda haka a jikin Vivo Y13, idan babu wannan kafa ta tsakiya guda ɗaya kenan, ko kuma babu wannan ta gefen guda ɗaya, to Vivo ɗin ba za ta kawo ba, saboda wannan ita ce negative, wannan ma negative ce, wannan positive ce, wannan positive ce, wannan kuma earth. To saboda haka wannan positive ɗin ita ce mafi muhimmanci akan wannan, haka wannan negative ɗin ita ce mafi muhimmanci akan wannan. Idan dai aka ce dukkan wannan kafafun guda biyar, in dai aka ce wannan nan, wannan da nake taba nan, wannan nan aka ce ta balle, to biyu ba ta kawo ba. Amma wannan ta balle, wannan ta balle, wannan na tsakiyar suna nan za ta iya kawowa. Saboda haka yanzu dai alamun ne cewa wannan ita wayar, ita wannan kafa batiri ita ce ta balle, don haka ita wayar ta ba ta kawo ba. To saboda haka mutane da yawa suna magana akan cewa akwai masu da ake canza kafar batir a cikin wannan wayar, saboda mafi yawanci shi wannan aikin ba yiwuwa sai da workstation. To saboda haka a cikin wannan darasin Allah da zan koya muku yadda za ku cire wannan kafar batir ku canza ta ko da baka da workstation. Amma kafin cikin bidiyon namu gadan gadan, da Allah yana so dan kai bako ne an ce ina baka taɓa ta ba sai yau, da Allah yana so ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kamar all, tunda za ta da abin da muka dora za a dinga sayar da kai. In kana son ci Allah da in ka kalli bidiyon, ka danna ma alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon inda ba mu tunani. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Da farko me kake buƙata an zaka wannan aikin? Abin da ya kamata ka mallaka shine zaka mallaki soldering paste, wato shine an yi base kamar kuke kallo. Wannan shine soldering paste, yana ɗaya daga cikin abin da ya zama wajibi gare ka an zaka wannan aikin ka mallaka. Saboda haka na gabatar muku da shi tun a cikin shirye-shiryen sa gabata. Wannan ba man shafa ba ne kamar kuke kallo. Kun gan shi ko? Ba man shafa ba ne, mai ne na yin gyara. Ba sun ka mallake shi, me zaka mallaka? Sai ka mallaki flyer. Wannan ita ce flyer kamar da kuke kallon ta. Duk lokacin da mu gyaran waya muka saka a cikin aikin da zamu, kayan aikin da zamu yi. To don haka wajibi ne gare kan zaka wannan aiki sai ka mallaki flyer. Ba sun ka mallaki flyer, me zaka mallaka? Sai ka mallaki dalma. Wannan ita ce dalma. Kowa san dalma, ba sai na tsaya na dogon bayani akan ta ba. To wajibi ne gare kan zaka wannan aiki ka mallaki dalma, saboda ita ma abokiya aiki ce. Ba sun ka mallaki dalma, me zaka mallaka? Sai ka mallaki fika kamar da kake kallo. Wannan ita ce fika. Kowa da san fika a cikin wannan cikin channel na, ba na tsaya na dogon bayani akan ta ba. To ita ma don haka wajibi ne gare kan zaka wannan aiki sai ka mallaki ta, saboda ita ma abokiya aiki ce. Ba sun ka mallaki fika, me zaka mallaka? Sai ka mallaki kendir kamar da kuke kallon sa. Wannan shine kendir. Kowa san kendir, ba na tsaya na dogon bayani akan sa ba. Abin da ya sa muka saka shi a nan gurin saboda hikimar kada ya faɗi, to shi sa muke ajiye shi a nan gurin, saboda idan kana aikin zai iya tsaya, ba zai dinga faɗuwa ba. Saboda haka ya zama wajibi gare ka in zaka wannan aiki ka mallaki kendir, saboda shi ma abokin aiki ne. Ba sun ka mallaki kendir, me zaka mallaka? Sai ka mallaki soldering iron. Wannan shine soldering iron. Kowa san soldering iron, ba ta tsaya dogon bayani akan sa ba. Amma yana da kyau gare ka in zaka wannan aiki na kafa batir Vivo Y13 ka samu soldering iron mai tsini, saboda aikin zai fi maka inda kake buƙata. Ba sun ka mallaki soldering iron, me zaka mallaka? Sai ka mallaki zarto kamar da kuke kallon sa. Wannan shine zarto. Amfanin shi mallakar zarto din saboda goge bakin karfen idan yayi datti. Saboda haka ya zama wajibi gare ka in zaka wannan aiki ka mallaki zarto, saboda shi ma abokin aiki ne. Ba sun ka mallaki zarto, me zaka mallaka? Sai ka mallaki fetur kamar da kuka gani. Wannan fetur ne, ba wai lemo ne a ciki ba, fetur ne da kuke irin na zuba a cikin mashin. Shi ma za ka mallake saboda yana da zai taimaka maka a cikin wannan aiki. Bacin ka mallake shi, me za ka mallaka? Sai ka mallaki brush kamar da kake kallo. Wannan shine brush na goge baki. Na san da yawan kuna cikin wannan cewa kuna karan muna aiki da wannan brush din. Saboda haka ya zama wajibi gare ka in zaka wannan aiki ka mallaki brush, saboda zai taimaka maka wajen wannan aikin. To bacin ka gama mallaka wannan kan aikin, me abin da zaka yi na gaba? Wannan ita ce waya kamar da kuke kallo. Ba sai na sha wahala wajen kwanciya ba, na riga na gama kwance ta. Sai ka ɗauko ta kamar haka. Misali, kamar da kuke kallo, zaka ciro injin nata. Misali, wannan shine injin nata, ka cire kamar haka, ka ɗage sensor ɗin. Kamar da kuke kallo, wannan shine injin wayar tamu.
Idan kun kula, za ku kafa batirin gashi ta fita. To saboda abin da yasa yake wasu mutanen wahalar sawa, za ku iske shi injin gabansa da bayansa iska ne. To mutane da yawa in sai ga cewa iska din yakan ba su tsoro, ba sa iya sa shi. Saboda haka wannan shine abin da zamu koya muku a cikin bidiyon namu insha Allah. Kamar da kuke kallo, wannan shine injin namu. Saboda haka mafi yawanci wayansu mutane da yawa ba su san wannan a gurin su inda suke a area su kenan ba a sayar da kafa batiri. Saboda haka ni ina sabuwar ta, to amma saboda watakila ta iya kasancewa ka a cikin tsohon injin kake da ita, baka san inda zaka cire daga cikin tsohon injin ku rabu lafiya ka ta samu matsala ba. Saboda haka zan koya maka inda ka cire kafa batiri ku rabu lafiya haka zaka sa a jikin wannan wayar. Kamar na kuke kallo, wannan shine ɗaya injin mu na Y13 kenan. In kun kula, wannan Y13 IL ne, kun gan shi baki ko? Wannan kuma Y13L ne normal. To saboda haka in kun kula, ita wannan kafa batirin gashi kalau take a jikin nan. Muke so mu ciro kafa batir daga jikin wannan tsohon injin, wannan koren kenan, ya zuwa jikin wannan bakin mai rai. Saboda haka abin da zaka yi a nan gurin, kun ga yanzu wannan ita shine koren injin namu da muke so mu cire kafa batirin, muke so mu dawo ita nan gurin. Zan koya maka yadda zaka cire kafa batirin ba tare da ka samu matsala da ita ba. Menene abin da ya kamata ka yi a nan gurin? Da farko shine zaka ɗauko kendir ɗinka kamar yadda kake kallo. Wannan shine kendir ɗinka, sai ka aje shi kamar haka. Ka tabbata ka samu gurin da babu iska. Idan shagonka akwai iska, to ka fara kashe fanka kafin kai wannan aiki. Saboda haka zaka ɗauko kendir ɗinka kamar yadda kake kallon sa. Wannan shine kendir ɗinmu. Sai ka ɗauki leta. Na manta ban sa ta a cikin farkon aikin ba. Wannan ita ce leta mu da mu aikin da ita. Sai ka samu sai ka kunna ta kamar haka. Kun ga gashi a nan gurin leta mu ta kama. To menene abin da ya kamata a ce ka yi na gaba? Kada ka bari ita wutar a ce ta dinga rawa kamar da kuke kallo. Abin da aka na gaba shine sai ka ɗauko anyi base kenan, soldering paste, sai ka buɗe shi kamar haka. Kaga yanzu gashi mun buɗe soldering paste ɗin mu. To sai ka ɗauko abin da ka ɗauko na gaba, sai ka ɗauko fika. Wannan ita ce fika kamar da kuke kallon ta. To wannan shine injin da zamu ciri kafar batin a jikinsa kamar da kuke kallo. Kun ga shi ko? Wannan shine injin namu. To abin da zaka yi, santan nan gurin, wannan shi matacen injin kenan, shi matacen injin, shi wannan matacen injin, santan nan gurin ake gasa, santa gurin aisin nan, ba wajen kafa batan za a gasa ba, santa gurin wannan aisin, wannan aisin. Saboda haka yanzu abin da sai nuna muku, za mu je mu aikin ta ƙasa ne, ba za ku ga abin da ke faruwa ba, amma santan nan gurin aisin shi za ka dinga gasawa har ta ɗauki zafi ka cire kafa batan. Saboda haka ba a ɗora wuta a nan gurin, ka ɗora ta a nan gurin za ta iya narkewa. Saboda haka santan nan gurin shi za ka ɗora ka wannan aiki. Don haka za mu je yanzu mu aikin namu, ku ga yadda za mu yanzu insha Allah. Ina so ku san wani abu. A ƙa'ida shi wannan aikin da muke yi na yanzu, to a ƙa'idar sa da workstation ake yin sa. To amma saboda kasancewa duk wannan cikin sa'in namu ƙana masu gyara ne, yawanci ba manya bane, shi sa wani mutum ina so ya aiki irin wannan, to amma kuma ba shi da jarin da ya siya wannan abu. Mu kuma da wannan kasuwanci muna koyar da shi ne saboda masu ƙananan ƙarfi. To wannan abu ya sama koyar da yanda ake sa da kendir din saboda masu ƙananan ƙarfi su ma da ba su da jarin sosai su fara aiki da irin wannan abu. Ko da yaushe muna samun dabaru ne wanda zamu dinga sauƙaƙa mutane ba sun sha wahala ba. Saboda haka masu workstation su yi haƙuri, zuwa gaba za mu koyar da su yadda ake irin wannan aikin. Ko da yake duk mutum da ke da workstation ma ya yi wannan aiki mafi yawanci, to amma sai a ƙarin haske game da hakan. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Masu gaba da bidiyon namu yanzu. To kamar da kuke kallo, za mu ɗauki shi wannan kendir ɗin namu, sai mu samu wani abu sai mu ɗora shi, saboda wurin kai ɓata mana shi tamu, sai mu ɗora shi akan mafurfici kamar haka. To bacin ka ɗora injin naka kamar haka, sai ka ɗauko shi injin, wannan injin kenan da aka yi aikin wannan koren a jikinsa, sai ka ɗauko shi, sai ka sa flyer, sai ka riƙe shi kamar haka. Bacin ka riƙe shi, na gaya muku santa nan gurin ake gasa daga ƙasa, santa nan gurin daga ƙasa, santa nan gurin daga ƙasa shi ake gasa. Saboda haka sai ka samu injin naka sai ka ɗora shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ga injin namu ya ɗaukar zafi, za ga ya fara hayaƙi, sai ka dinga ɗan duddukan ƙafar batin a hankali. Ita ƙafar batin ka an duddukan kanta a hankali, misali kamar haka, ka an dukan kanta a hankali misali kamar yadda kuke kallo. In ka ga yana hayaƙi kamar yadda kuke kallo, kun ga yanzu yana hayaƙi, sai ka dinga riƙe ƙafar batirin kana ɗan jijjiga ta wanda kuke kallon ta kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu ga ƙafar batirin na mun ciro ta kamar yadda kuke kallo. Kun ganta ko?
Kamar yadda kuke kallo, za ku ga aikin namu ya juya daga rana zuwa dare. Wallahi aikin na ne ina ga tun wajen akalla ba ƙasar tun wajen ƙarfe 2 na fara shi. Kun ga gashi dai zancen da ake yanzu haka da nake wannan bidiyon, tun wajen ƙarfe 2 na fara wannan bidiyon. To gashi na wajen ƙarfe 8 ban samu damar kammala shi ba, saboda yanayi irin ina son yi iya wata ne bidiyon ya fita. To amma sai dai ku yi haƙuri, za ku ga aikin ya koma dare, tunda aka ce na faro aikin bai kamata a ce har daren ya ce na saka ba. Don haka ku yi haƙuri inda za ku ga ganin hoton. Na gode, Allah ya saka kai mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Kamar yadda kuke kallo, yanzu ita ce kafa batirin tamu. A haka za ku ga daga nan kasan ta dan nanarke kaɗan, amma kuma ba matsala ba ne. Kun ga gashi mun ce ta lafiya ƙalau ta fita. To wannan shine hanyar da aka bi ka cire kafa batir a jikin wayar Vivo ba ta samu matsala ba. Saboda haka kun ga idan kun rufe ita wayar kamar da kuke kallo, wannan daga nan saman nan, wannan gun daga nan sama, wannan gun da kuke kallo, wannan nan shine zai hauro sama. Don haka dan ya ɓaci ba wani abu ne. Wannan gurin shine zai hauro sama, shi mai gyaran da aka sa ba gane zai ba. Sannan ita kuma wannan ita kafa batirin wannan dan ya kasa ba matsala ba ne. Saboda haka ya zama na koya muku yadda ake cire batir kafa batirin a jikin Vivo. Za mu je yanzu mu sata a jikin ɗaya injin namu. Kamar da kuke kallo, wannan shine injin da muka cire kafa batirin a jiki. Kun gan shi ko? Gashi za ku ga mun cire shi daga nan ba, za ku ga mun cire, amma alamu ne na cewa bai baki ba. To za mu ɗauko wanda za mu yi aikin a jikinsa. To shi wannan da za ka yi aikin a jikinsa, abin da ke so in gaya maka shine, shi in ka tashi cirewa jikin wannan kafa batirin, ita wannan ɗin kenan, wannan kafa batirin ita za ka dinga narkawa, ita za ka dinga ba wuta har ya narke ka cire shi. Saboda haka za mu je yanzu mu yi aikin namu, sai mu zo mu ci gaba da aikin. Kada ka ce za ka cire kafa batir ta nan bayan waya, kar ka ce za ka cire ta nan baya, ta nan baya kenan, ta wajen kilif ɗin nan na wajen makunna, ka ba shi wuta ta ƙasa yadda za su yi narke kawai sai ka tura shi ƙasa ya fita. Saboda haka za ku iske yanzu idan za mu yi aikin, za ku ga saboda narke ma za ku ga har zuba yake, har narke ita roba take yi. To ko da ce ya narke babu wani abu. Don haka za mu je yanzu mu yi aikin namu kamar da kuke kallo. Sai ka ɗauki litar ka, sai kuna kindir ɗinka kamar haka, kamar da kuke kallo. Kun ga yanzu ga kindir ɗin ya kawo. To abin da za ka yi na gaba shine sai ka ɗauki shi injin waya kamar inda kake kallo ɗin kamar haka, sai ka riƙe shi da fika kamar da kuke kallo, kamar da ka wancan. Bacin ka riƙe shi kamar haka, sai ka seta santa kafa batirin kenan, santar inda kafa batirin take, santa inda take nan zaka dinga ɗorawa, saboda ita kyamarar ta gefe ɗaya yasa za ku ga ba ta nuna yadda ya kamata. Saboda haka santa ita kafa batirin anan zaka ɗora wuta ta dinga cin santa gurin, ko da ta narke babu wani abu. Ku kula ga gani, mai yiwuwa maganin aikin za ta iya kama da wuta, to amma ta kama da wuta ma ba wani abu ba ne. Ku kula kamar nan ke gaya muku, wannan aikin da muke na yanzu, wannan injin shine asalin mai ran kenan, ba mataccen ba ne. Saboda haka kamar yadda nake muku bayani, ba a so idan ka tashi sa wutar ka dinga gasa jikin injin, sai ka dinga gasa jikin kafa batirin. Saboda in ka gasa jikin injin, idan tunda kai dan koyo ne, zaka iya samun ka je ka kona wani aisin, daga baya ku kuna rigima da mai. Saboda haka iya sun ta kafa batirin a nan zaka dinga bada wuta kamar kuke kalla ina yi. Don haka mu je mu ci gaba da bidiyon namu. Kamar yadda kuke kallo, za ka ga tana fara ci kamar yadda kuke kallo, gashi tana cika a hankali. To ko ta fara cika, ka damu, ka dinga ba ta wuta a hankali. To kamar da kuke kallo, da alhamdulillah bi alamina, gashi yanzu mun gama cire kafa batir mun. Kula za ku gashi mun cire, amma kuma gurin bai ɓaci ba wani kuke kallo. To ko da ya dan ɓaci, sai ka dan bi ka sassa, ka samu wannan, ka samu fetur kamar da kuke kallon sa. Ko da ya ɓaci, sai ka dan sa fetur ka dan wanke gurin, zai nutsi normal kamar da kuke kallo. Yanzu mun gama cirewa. Wannan shine injin namu kamar da kuke kallon sa. Yanzu gashi mun gama cire kafa batirin, kun gan shi. Sai ka ɗauko fetur ɗinka kamar da kuke kallo. Misali, wannan shine fetur ɗinka, sai ka ɗauko shi ka kwance shi kamar haka, ajiye shi gefe ɗaya. To bacin ka ajiye shi, sai ka kwance shi kamar haka, sai ka dangwalo shi. Idan akwai datti a gurin, sai ka sa ka wanke gurin kamar da kuke kallon sa, sai ka sa ka wanke. Kun ga gashi mun wanke gurin. Idan kun kula, za ku ko da akwai datti, shi dattin zai fita kamar da kuke kallo, za ku ga dattin ya fita. Shi injin namu ya kyau inda ake buƙata.
To bacin kai wannan abin da kake buƙata, me abin da kake na gaba? Sai ka ɗauko zarto ɗinka, sai ka aje shi kamar da kuke kallon sa. Shi amfani wannan zarto ɗin saboda goge hanyoyi. Bacin ka ɗauko zarton ka, sai ka lakato an yi base kenan, soldering paste, sai ka lakato shi kamar haka. Bacin ka lakato shi, sai ka zo ka samu asalin hanyar kenan, sai ka goga shi a gurin kamar haka, kamar da kuke kallo, ka goga shi haka a gurin. Kun gani ko? Sai dai ku yi haƙuri saboda aikin namu ya fara dare. Kun ga kuna fitila, za ku ga aikin baya tafiya inda ya kamata. Sai ka shafa shi kamar da kuke kallon sa. Bacin ka shafa wannan abin, sai ka ɗauko dalma kamar da kake kallo, ka ɗauko dalmar ka, sai ka ɗauko ta kamar haka. Bacin ka ɗauko, to wannan shine soldering iron ɗinka kamar da kuke kallon sa. Wannan shine soldering iron ɗinmu, sai mu goge shi kamar haka. To sai ka zo ka samu, sai ka samu ita hanya kenan inda ta samu matsalar, sai ka samu kaɗan ka san sa dalma kaɗan gyara ta kamar da kuke kallo, kaɗan gyara ta kamar haka. Wannan su ne hanyoyin guda biyar, kaɗan sun sa musu dalma kaɗan gyara su. Kuma gashi za ku ga sun ƙara tudu. To bacin kai wannan abin, me abu na gaba da za ka yi? Kun ga misali yanzu gashi hanyoyin namu don mun sa dalma mu gyara su kamar da kuke kallo. Yanzu gashi kun kula za ku ga hanyoyin namu sun ƙara tudu. Kun gan su, gasu nan sun ƙara tudu hanyoyin. To bacin kai wannan abin, me za ka yi? Bacin kai wannan abin, me abin da za ka yi na gaba? Wannan kamar da kuke kallo, wannan ita ce kafa batin tamu, sai ka ɗauko ta kamar haka. Bacin ka ɗauko ta, idan ka kula za ka ga kafa batin daga cikinta tana da wancan ƙarafa guda biyu kamar kuna kallon su a nan gurin. Kun gan shi ga ɗayan a nan gurin, ko da ke barin sa fetur in wanke saboda su fitowa sosai. Zan sa fetur yanzu in wanke saboda su fitowa yadda ya kamata. Misali, kun ga da na wanke, za ku ga akwai wancan ƙafafun ƙananu a nan gurin, kun gan su guda biyu, kun gan su a nan gurin. Ga wancan ƙafafu guda biyu kuna kallon su daga nan sama kenan, za ku ga ga lungun su a nan sama, kuna kallon su guda biyu. To wannan tsinin nasu suka sa bakin figa ka suka danna shi kamar haka, suka danna shi nan ma ka danna wannan. Kun ga a nan sama da danna, za ku ga daga nan sama ga sunan sun fito daga nan gefe, suka sa farcen ka suka ciro su. Misali, kun ga na cire guda ɗayan, kun gan shi. Nan ma suka sa farcen ka suka ciro wannan, kun ga shi na cire shi, kun ga shi ko? To kaga yanzu ba abin da ya rage maka, kawai sai dai ka ɗauko shi injin wayar taka kenan kamar da kuke kallon sa, sai ka zo ka samu santa gurin kafar batirin kamar da kuke kallo nan gurin, sai ka sa soldering paste, wato mai kenan, sai ka shafa shi a gurin. Ba sun ka shafa shi, sai ka ɗauki kafar batirin taka sai ka ɗora ta kamar haka. Misali, kamar da kuke kallo, in kun kula za ku ga gurin ya tudu, sai ka sa hannunka sai ka danne kamar da kuke kallo, ka danne wannan inda kake, sai ka danne shi kamar haka. Bacin ka gama sai kafar batirin naka, sai ka ɗauki shi soldering iron naka sai ka saka shi kamar haka. Misali, ba su ka gama gyara gurin, sai ka zo daga nan gefe, misali nan gurin kenan, wannan gurin da kuke kallon sa, wannan gefen ga dan wani dan guri kuna kallon sa bai gama hawa ba, sai ka zo ka samu ka dan danne shi da hannunka kamar da kuke kallon sa, sai ka saka dalma a nan gurin. Misali, sai ka sa hannunka ka danne, sai ka zo shi ma nan gefe, misali kamar da kuke kallo. Ku yi haƙuri, aikin namu ne ina gaban kyamara, shi sa ba wa ganin inda yake kyau, inda ya buƙata. Sai ka taɓa kamar, sai ka sai kamar haka. To kun ga alhamdulillah rabbil alamina, yanzu mun gama sa kafa batirin mu ta Y13 kenan. Inda ga dan kwakwabe, sai ka dan gyara, ka sa bakin kafan ka gyara gurin. Misali, kun ga gashi nan za ku ake namu ya hau kafa batirin namu ta inda kamata, za ku ga gurin bai caccaɓe ba. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da aka baka sa kafa batiri a cikin wasa ta. Kun ga yanzu gashi mun sa, za ku ga ta hau normal, gashi kuma muke kallon ta. Za mu ɗauko ita wayar tamu sai mu sa, sai mu gwada kamar da muke kallo. Wannan ita ce wayar tamu, sai mu ɗauke ta sai mu saka injin namu kamar haka. Sa kamar haka, bayan mun saka da ne kamar haka. Misali, Bacin ka gama haɗa kamar haka, sai ka ɗauki murfin waya sai ka rufa ta. Misali, bacin ka rufa kamar haka, sai mu ɗauki batirin za mu gwada mu gani. Kun ga yanzu gashi za ku ga aka gashi ƙafar batirin, duk da kasancewa ta ƙone daga can baya, to amma za ku ga anan ɗin gashi kun ganta ta fita karko. To dama shine abin da nake gaya muku, ba a ƙona ƙafar batir ta sama, saboda in ka ƙona aikin zai caɓe maka haka ga inda baka so. Saboda haka yanzu gashi da ke ta baya muka aikin, za ku ga gashi ƙafar batirin daga sama ba abin. To sai ka mai da batirin ta misali, sai ka gwada sai ka sa shi kamar haka ƙasa. To za mu kunna wayar tamu yanzu mu ga abin da. To alhamdulillah rabbil alamin, kun ga yanzu gashi wayar tamu ta kawo. Kun ga yanzu gashi ta kawo kamar da kuke kallo. To dan uwa, wannan shine hanyar da aka bi ka sa kafar batir a cikin waya ba satin da makamantan irin ta. Mutane da yawa wannan aiki na ba su wahala. To wannan shine hanyar da aka bi ka sa wannan kafar batiri. Ina fatan bidiyon na yi maka amfani. Da Allah da wannan shine farkon zuwa cikin wancan ina ba ta bata ba, sai da Allah ya saka danna alama subscribe, sannan ka danna alama ƙaura, ka zaɓi kama all, tunda za su da abin da muka dora za a dinga sayar da kai. Idan muka san shi ina da Allah ka kalli bidiyon, ka danna alamar like, danna alamar like za ta sa bidiyon ya je inda ma mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗa cikin wani bidiyon namu na gaba. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na sana'ar gyaran waya dan masu koyo na wannan sati kenan. Saboda haka idan kai bako na cikin channel namu taɓa ta ba sai yau, playlist zai fito mai suna koyon sana'ar gyaran waya, za ka gan shi ya fito, sai ka taɓa shi. To in ka taɓa wannan playlist, dukkan darasin da muka tun daga na ɗaya har zuwa wanda kalla za ka gan shi a ciki. Sannan idan kai bako na cikin channel namu ba taɓa ta ba sai kana so kuma duk lokacin da ka ɗora wannan shiri sami isa zuwa gare ka, to ga hoton zai fito da gate akan fuskata, ka taɓa wannan gate ɗin, zaka subscribe zuwa ga channel ɗina. Don haka ga playlist nan zai fito, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ne na ku Muhammad Sabiya.